Dauda Kahutu Rarara ya ce Buhari ne ya kashe wannan ƙasar, kuma ya yi nadamar goya masa baya da yi a lokacin yana shugaban ƙasar Najeriya. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Shahararren mawaƙin siyasar nan Dauda Adamu Kahutu Rarara da aka fi sani da Rarara ya ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya kashe Najeriya. Mawaƙin ya bayyana haka ne a ranar Alhamis yayin ganawarsa da manema labarai a jihar Kano, inda ya ce ko Buharin bai baiwa gwamnatinsa gudunmawa kamar shi ba. Dauda Rarara ya kuma zargi tsohon shugaban da son hallaka shi, la'akari da yadda tsohon shugaban ya sa aka janye masa jami'an tsaro duk kuwa da yunƙurin hallaka shi. Sannan ya ce babu wani abu a cikin gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari face koma baya a ƙasar ta Najeriya. Mawaƙin ya kuma ƙara da cewa ya yi da na sanin goya wa tsohon shugaban na Najeriya baya, wato Muhammadu Buhari, lokacin mulkinsa. Dauda Rarara ya kuma ce tunanin abin da Buhari ya yi ka iya sawa ya kamu da cutar hawan jini, la'akari da shakulatan ɓangaro da aka yi da shi a mulkin Buhari. A taron manema labaran, Rarara wato ya bayyana cewa kwana 100 na shugaba mai ci Tinubu ya fi shekara 8 ɗin da Buhari ya yi a nasa mulkin. Sai dai Rararan ya ƙalubalanci sabuwar gwamnatin Tinubu, domin kuwa ya ce idan ba a yi musu komai da mutanensa ba, to kuwa zai kama gabansa. Mawaƙi Rarara dai na ɗaya daga cikin wanda suka mara wa Buhari baya a lokacin yaƙin neman zaɓensa, kafin daga baya ya ce ya yi da na sanin mara wa Buharin baya. Kuma Rararan ya ƙara da cewa bai amfana da komai a gwamnatin ta Buhari ba. To sai dai al'umma da dama sun fara tofa albarkacin bakin su, domin wasu na faɗin cewa ba su manta lokacin da ya zo yi bayani har sa jama'a suka dinga tura masa kuɗi domin ya yi wa Buharin waƙa ba, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka tallata shi, kuma har tsawon shekaru 8 bai yi bayani ba sai da gwamnati ta canja. To Allah dai ya kyauta. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi-ɗuminsa a tashar mu ta ARA Digital.